Tsare mu ya sauka. Malai cewa an Sa'id ibn Abi Waqqas radiyallahu wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala: alhidu li lahdan wansibu alayya labina nasban kama suni'a bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, rawahu Muslim. Walil Baihaqi an Jabirin radiyallahu anhu nahwu wa zada: wa rufi'a qabruhu anil ardi qadaru shibrin, wa sahahu Ibn Hibban. Malai ce an karɓo daga Sa'ad dan baban Waqas, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce: alhiduli lahdan, ku yi mini lahadu kabarina, in na rasu kabarina a yi min lahadu, wato a min room and parlour kabarina, kada a yi mai shakku kenan, kada a yi mai single room. Sai ce wansibu alayya labina nasban, sannan ku jingina min, ku kara min laban, majingini, jinginawa kuwa, kama suni'a bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka yi ma manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Cewa a jingina mai makari kamar da an kai ma annabi laban, in an kai mutum wannan lahadu, rumban falo, in za a yin shi bayan ayin kabari wanga da zurfi, to sai a dibi gabas da kabari, sai a kwakwara, sai a buɗa gabas ga kabarin, sai a yi wani can ciki kwakwara daidai tsawon mutum da faɗi ne da zai ɗauke shi. Eh? A ba underground ba. Room and falo yadda ka jina ce. An gina kabari ba can ƙasa ba, shi wannan duka shakku ne, ba an yi wanga babba ba kuma a sake wani, a'a, da an ka yi gabas ga kabari kuma, gabas garai, ba ƙasa ba, gabas inda ƙasa take a sake. Yanzu kamar da ka gana masallaci, kaga ai ga ginin masallaci, to gashi an sake buɗe wajen liman, to kamar haka ne ga ƙasa, ba can ƙasa ba, nan ga ƙasar gehen gabas sai a kwakwara, sai a sa shi can, to shine lahadu. To shine yake magana, in an yi an ka sa shi, to a samu laban, sai a zo nan da an ka kwakwara, sai a kara shi ya rufe wurin, kaga ya zama kamar marfi ko gambo. To ana yi ne da faɗi, ya danganta faɗin kabarin mutum, yanayin jiki ne da an kasa shi. To haka za a yi wannan laban ɗin ya zamo da faɗi. Wani za ka ga ana mai wanda makarin zai kai faɗin teburin ga, wani kuma rabin teburin. Haka ake bayan duk an yi ɗin an sa can, to shi wannan sai a kawo wanga, sai a kara, sai ya rufe tun daga farko har ƙarshe. To sannan sai a bi a sassa ɗanyen laka a kwaɓa a sai a rufe wannan inda laban ɗin ya haɗu da ramin, sai duk a bi a rufe a yaɓe da ɗanyen lakar. Kaga ya kama tsako? To sannan kuma sai a kawo duwatsu su ko daga baya, sai a jera gindin wannan laban ɗin su ƙara danne shi. To sannan da wanga ramin da annan falon sai a cika shi da ƙasa rufe shi. Shi ya kai ko ba bahaushe kake ba? Eh? Ai da an ce a rufe kasa abin da ake nufi. To wannan shi abin da yake nufi. Da ya ce muna walil bai haƙiyyi an Jabirin radiyallahu anhu nahwu. A riwayar Imamul Baihaqi daga Jabir dan Abdullahi nahwuhu, kwatankwacinsa. Ma'ana Imamul Baihaqi shi kuma ya ruwaito hadisi daga Jabir dan Abdullah ba daga Sa'ad ibn Abi Waqqas ba. Nahwuhu, kwatankwacin wanga hadisi riwayar Muslim wanda anka samo daga Sa'ad ibn Abi Waqqas. Duk saƙon da a cikin wanga na saman to yana cikin riwayar Baihaqi. Amma dai wazada, an samu ƙari ga riwayar Baihaqi. Sannan sai ya ce wa rufi a qabaruhu anil ardi qadru shibrin. Shi rawi daga abin nan abin da ya faru cikin su tabi'an ya ce kuma an ɗaga kabari nai, ma'ana tulin kabari nai, an ɗaga tulin kabari nai qadru shibrin, gwargwadon taƙa guda, gwargwadon taƙa, tashin kabarin tuli ne ga ƙasa gwargwadon taƙa haka, to a tsaye iyakar tulin da yake nan. Wasu ha Ibn Hibban, dan Hibban Ya inganta wannan hadisi din, ruwaya ta shi Imamul Baihaqi. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To mun ji yadda hadisin yake, kaga in mun haɗa su duka za mu fita da cewa wajen yin kabari shi ko gina kabari, to an fi son a yi lahadu bisa ga shakku in ƙasar mutane tana ɗauka. Don in ƙasa ba ta da ƙarfi, tana da taushi da sanyi, ba ta yi. Sai an yi, an yi, ana tafiya an kwakwara sai ta rufta. Bai yi. To in ƙasa tana da ƙarfi tana yi, to a yi lahadu ya fi a yi shakku. Dama haka suke kala biyu. Ga single room sannan ga room and parlor. Haka suke. In har bai yi to shi kenan. Shi shakku ɗin nau'i biyu, akwai wanda ake kawai da zurfi haka nan a sa mutum ɗaya kana, akwai wanda ake sai an yi mai zurfi, sai an yi mai faɗi da zurfi daidai nan, kuma sai a sake mai, sai a sake ƙara gina wani can ƙasa. Duka dai shakku ne, duka shakku ne, ba su da bambanci. To su ne nau'i biyu. To wannan shi ya fi, saboda kaji abin da ya ce kamar da an kai ma annabi, haka ne manzon Allah lahadu an kai mai kabarin shi. Ana yin shakkun ba laifi ba ne, amma dai mu annabi a wasu hadisai ya faɗa cewa lahadu namu ne mai musulmi, shakku ya ce ne wanda ba musulmi ba ne, na kafirai ne. Ma'anar shi su ba su yin lahadu, single ake yi. Kaga bai yi ba wannan akwati zai yi a sata roman falo, kaga ba ta shigowa. Ya ce su shi suka kawai ba su lahadu, mu ko lahadu ya ce namu ne. Ba ana nufin ba a yin shakku ba sai lahadu, in an kai shakku an yi haramun, a'a. Su dai suna wannan, su kafirai shakku kawai suke yi, a gina ɗaya, a gina mutum rame ɗaya, a saka akwati ta, in an ci gaba da hanyar kashin kuɗi su tayar da komai a samai. Har AC da komai do abai a sa, dole shiririta. Ka gani? Allah ya sauwaka. To wannan shine saƙon hadisi. Nau'in kabari lahadu to shi yafi in har ƙasa tana iya ɗauka tana yi, kuma in maginan kabarin akwai waɗanda suka iya yadda ake wannan, to yafi. In an ka gina shi to ga yadda ake mishi. In ba samu yin wannan ba saboda mutane ba su iya ba ko ƙasar ba ta yi, da an yi sai ta rubta, da an yi ta rusga, shi kenan sai a yi shakku, a yi shi da zurfi sai a rufe mutum. Ko a yi ɗin a ƙara yin wani can ciki ƙasa, ko a yi haka nan kawai single one da zurfi ne da faɗi, haka ake yi. Wannan shine abin da ya fi. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. A bayan shi abu na biyu mun gane kuma kabari in an ƙare ɗin an rufe mutum ba a son tulin kabarin yayi yawa, son ake ya zamo daidai ta guda, shine shibir, kada ya wuce haka nan ga tuli. Wannan ƙasa da kai gani an tara kamar kunyar doya, kuskure ne, ba a yin kabari haka nan, kuskure ne. Ana son ne a ɗan ɗaga daidai ta yadda kwazo zai san nan an rufe wani, ba a bari ne flat yadda ƙasa take, a zo a tattaka a yi komai. Shassa ake ɗagawan. Ɗagawan ba wani muhimmanci gare ba, kawai ana yi ne alama da an zo za a gano nan akwai mutum. In cikin makabarta za a gano nan an riga an rufe mutane. In ma ba makabarta ba ne, wani daji ne ɗaya wani ya cika an kai, to haka ake son sai a ɗan yi tuli, kuma a sa alama ta dutse wanda ko biyo musulmi da gaske wanda ya yi karatu ko yana so da gani zai san cewa Allah sarki wani ne an ƙarfe nan, saboda an yi alama da ake ganewa. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Sanda annabi na raye, sahabbai duka kabarurrukan nan akwai mai yin lahadu, akwai mai yin shakku. Nan zaka gane duka yayi mi ya halatta a yi shakku din, amma dai ga abin da yafi. Lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, to sahabbai suka ce to ya za mu yi, wa za a aika zo ya kabari? Mai yin shakku zai zo ya gina ko mai yin lahadu? Sai an ka ce aika ma kowansu. Wanda duk ya riga zuwa to shine Allah ya zaɓa manzo ne, sai mai yin lahadu ya fara zuwa. Shikenan sai ma manzon Allah rum amfani. To shine shi wannan ya ce ayi mai haka nan kamar da an kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yadda suke ko tun suna raye suna ganin al'amuran ba su ta suka yi ta wasiyoyi saboda al'amuran su su zama musu lafiya ne. Ba mu wani yaji ana maganar ma rasuwa, in kan rasuwa ce Allah ya tsare, ba bakin ka ba.
Allah sai ka mutu. Gara ma ka yi kanka tsari na ƙwarai, ka yi wasiya, ka yi komi, samu kaza su taɓa gawar ka, menene akwai kaza kaza kaza, ka samu mai riƙawa shi ma wanda za ka ba wasiya ka, ko waɗanda za su sani, maza ne ko mata, danginka ko makwabta ko abokan addini ko na aiki, ya zama masu addini ne ko masu riko da addini. Kawai ka sanar da su shikenan, in ka riga su rasuwa shikenan. Sai ce to gashi gashi ga abin da ya ba mu wasiya gashi, ko ga abin da ya faɗa, kawai sai a kunna wace gashi. Da ji sun san muryar babansu ne ko mai gidansu ko wansu, ce to ga abubuwan da ya ce, don haka ku yi haƙuri ku ba mu dama. Haka ake yi. Ko in ka ba cikin gidanka shikenan. Yana da su matan mutum ta san abokai ne na hannun dama, da ya ce mata in na rasu fa kawai a kira suwa ne. Sai ta miƙo ɗaya ga diyari ne, ga abin da ya rubuta tun shekara kaza ko tun rana kaza da ya ji jiki ne na kaza, shikenan sai a ci gaba da abin da ake yi. Ko wani babban ɗanka ko kaza ko kaza ko wata ɗiyarka ko menene da sauransu. Domin ba mai mutum bai masu ana mai maganar mutuwa kuma bai shiryawa, sai dai ai mai katas guda a ce ai bawa ne a taru uzurci a ƙare da shi kowa ya wuce. Ko bai yi ba. Allah ya sauwaka kuma ya tsare mu. Wannan shine za mu dasa aya nan, mun kai ƙarfe 8 da kam aso har mu kai ƙarshen ƙare kabari da abin da ake bayan an rufe, amma dai lokaci bai ba mu bai, mun zo wani sati insha Allah za mu ci gaba. Abin yana da sauƙi ƙwarai tunda Ahkamul Jana'iz tana nan ana ta tafiya kanta, duk sauran abin da bai hito ba to can akwai shi. Dai nan saboda hadisan mu fahimce su yadda suke da kuma sakonnin da suke ba mu. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Wa alaikum salam. Na'am.